Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara ma a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata Allah ya yi kyauta ga al'umman manzan Allah har abu 41, kuma wannan Isra'i da Mi'iraji yana ɗaya daga ciki, wanda Allah ya tattaro ilmul awwalina wal akhirina a cikin wannan hikima ta Isra'i da Mi'iraji. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
A in ka ɗauki Ummul Zuburi sufuli na ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya baiwa sama wannan dama ta yi magana ita da ƙasa, suka yi magana tsakaninsu, wato duniya ta ƙasa da duniya ta sama. Wannan sama ta ce ke ƙasa na fiki, ƙasa ta ce a'a sama na fiki. Sama ta ce da ƙasa da mai kika fi ni? Ta ce a kaina akwai Ka'aba wacce Allah ya ƙaddara duk mai imani mai dama zai je ikai mata ziyara. Ke ko a kanki gaba ɗaya ba inda Allah ya ce ga wani gu da wajabta biyayya a je a maziyara a cikin ke sama. A cikina akwai Baitul Maqdis, sannan bayan wannan ina da teku. Sama ta ce in wannan ne baki fi ni ba, ki sani a kaina akwai Baitul Ma'mur, akwai na akwai Sidratul Muntaha, a cikina akwai al'arshin Allah. In haka ne na fiki, ina da rana, ina da wata, ina da tauraro, ina da aljanna. Ke ƙasa ba komai cikinki. Ta ce a'a, ina da dutsen Abaka Baisin, ina da Safa, ina da Marwa. Sama dukkanki gaba ɗaya ba wa'annan duwatsun wanda Allah ya wajabta aikin ibadi. Ice wajibi in ka je aikin Makka je kai Safa da Marwa. Safa da Marwa ba sunna ba ne, farulla ne ga mai aikin haji. Saboda ka ke akan ki ba inda Allah ya ware ice ƴaƴan Adam su zo su ibada. Saboda haka me yake a cikin? Ce a'a, a cikina akwai ruwa, daga gare ni ne ma nake shayar da ke. Kuma ki sani a cikina akwai abin da ake kiransa alkursiyu, a cikina akwai abin da ake kiran suna hijabi. Ke ko sama ba ƙasa ba ki da komai. Sai Jibrilu alaihi salatu wassalam sai ce da ƙasa, ke kina da abin da za ki ƙure sama ki kasa? Ki ce a cikinki akwai Annabi Muhammadu. Ita kuma a cikinta menene? Ƙasa ta ce ke sama na fiki, a kaina akwai Annabi Muhammadu. Sama ta yi shiru, ƙasa ta ce ki ba na amsa man, ta ce ba amsa. Eh to ta ƙure ta ko? To wannan ta sa sama ta ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai kowa mai komai.
Ina roƙonka inda ƙasa ta yi min alfahari da shi abu ɗaya ne, kuma gaskiya ta yi alfaharin, kuma alfaharin ya alfaharantu. Allah ka ɗauko bawan nan naka nema ita ko kaina alfahari na iga macika da shi kaɗai ƙasa ta ƙure ni. To Allah fil azal kuma dama ya tsaro wannan hikimomi kenan. Allah ya tsaro dama zai Isra'i da Mi'raji da manzan Allah tare da roƙonsa da wannan sama ta yi. Wannan tasa a wannan wata na Rajab, 27 ga watan Rajab, an yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah so 41. Akwai wanda aka yi da shi a Makka, akwai wanda aka yi da shi a dajin Makka, akwai wanda aka yi da shi a Madina, akwai wanda aka yi da shi a dajin Madina, akwai wanda aka yi da shi a gun yaƙoƙa, akwai wanda aka yi da shi yana bacci, akwai wanda aka yi da shi ido bi kala-kala. Duk wannan an yi Isra'i da Miraji da ma'aiki. Wannan ake ɗauka na Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ana ɗaukarsa. Annabi yana ɗan shekara 48 a duniya. Wannan wata na Rajab a cikinsa 27 ga watan Rajab, aka ce 25, aka ce 17, shakkun rawi kenan, wato kokwanton mai ruwaya. A irin wannan wata Allah subhanahu wata'ala sai ya kira mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu. Allahu ikira jindullahi, mala'iku ne ba sa sauka a duniya sai daren Lailatul Qadari, a shekara sau ɗaya suke sauka. Allah ikirawo su, ya kirawo mala'ikun nan da ake ce musu arrafurafu, wanda suke ɗauko alƙur'ani a fadar Allah su kawo sama ta ɗaya, daga nan Jibrili ɗauka ya kawo shi duniya wajen manzon Allah. Allah ya kira saffaruna da alkarubiyuna da arrauhaniyuna, da ike mala'ikun ƙabila-ƙabila ne kamar mu dai. A ce a cikinmu akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Ibo, akwai Bayarabe, akwai Bahaushe da makamantansu. Su ma mala'ikun haka ne. Wasu mala'ikun ba sa jin yaren wani mala'ikun, kamar inda mu mutane ba ma jin yaren wasu sai dai mu koya. Su ma mala'ikun Allah haka ne. Akwai mala'ika in yi tsallaka wata farfajiya ta mala'iku ba sa jin yarensa, baya jin nasu, kuma gashi duk mala'iku ne kamar dai tsarinmu. Su ma haka mala'ikun Allah suke. Allah ya tara su gaba ɗaya ce, ya ku mala'ikuna, babu ku na ƙage ku, na ba ku umarni da hani kuka karɓa, har nake yabanku. Akwai bawa na, shugaban bayina, wanda ifi kowa sani na, wanda ifi kowa kusanci da ni, sannan na fi kowa kusanci da shi, shine Annabi Muhammadu. Zai zo nan fadar igai da ni. Mala'iku ba sanya fadar Allahu take ba, amma sun san a fadar fa ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara a fadar la ilaha illallah. A ba wannan. Wannan sai dai a duniya ne zaka samu wannan. Dan Allah ce zaka yi shekara 20 in kashe ka, kai za ka yi 40, kai za ka yi 100, kai za ka yi 80, kai za ka yi 200, kai za ka yi 500, kai za ka yi shekara 1000. Akwai ɗan shekara 4000 ma a duniya. A wannan duniya duk an gani mutum ne kuma kamar iwaje shekararsa 1000 a duniya. Annabi Nuhu shekararsa 1000 a duniya, Adam shekararsa 1000 a duniya, Hawwa a shekararta 1000 a duniya, Shaddad bin Adin shekararsa 1000 a duniya. Sannan sai 'yan shekara 400 irin su Fir'auna, 'yan shekara 500, 'yan shekara 300, mu ne ƙanana 'yan gutsi-gutsi masu ƙananan shekaru. Tunda mu duk cikin ba ɗan shekara 250. Ko za a samu? Kaga zai wahala. Sai mu ragargaje, mu ragargaje, mu zama ma ba mu da kyan kallo. Shi yasa 60 au 70 ake ɗauka hanya. Yawwa, duk inda aka yi 100 shikenan magana ta ƙare. Allah ka sa mu dace. To a taƙaice mala'iku suna mamaki. Allahu ya ce annabi zai zo ya gaida shi, gaisuwan nan ya za a yi? Zai ce barka da aiki, Allah baya aiki. Barka da asuba, ba asuba a fadar Allah. Barka da dare, babu dare. Rana ba ita a fadar Allah, fada ce ta sirrin kudura. Sai suka tsaya guɗe suna tunanin to in annabi ya zo ya zai gaida Allah, kuma ga Allah ce zai zo haffa da igai da shi. Allah subhanahu wata'ala sai ce da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, a tsara hanya tun daga sama ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Allah ya ce a tara dawakai a dama da dawakai a hagu, kowane doki a ɗora man mala'ika.
A ba su ulwiyatun, tutoci koraye da farare da baƙaƙe da jajaye. Tutocin dama a zana la ilaha illallahu, na hagu a rubuta Muhammadu Rasulullahi. Girman sama ta ɗaya tafiya shekara 500, tsawon shekara 500. Allah ce yana so iga iya faɗin jikin manzan Allah kawai ike so a gani. Kowace sama a cika ta da mala'iku tsartsar, dama ga mala'ikun a ciki, aka ba su dawakai na ƙudurar Allah. Sama ta cika da mala'iku kuma ko'ina aka ritsa wajen. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu kai kaɗai ka je ranar Litinin 27 ga watan Rajab, in ka je Makka ka je cikin gidan manzan Allah ka ce ni Allahu ina gaida shi. Bayan ka ce ina gaida shi, ka ce ina son ganinsa a yanzu a wannan daren a wannan awas. Jibrilu alayhi salatu wassalam ya fito sai ya cinye ta dausayin aljanna, sai ga buraka 124,000 ta annabawa suna kiwo. Yayi gaba iga buraka 313 ta annabawa mursalai tana kiwo. Sai ga wata buraka guda ɗaya ba ta kiwon, tana ta kuka, nan ɗinta duk ya jike da hawaye. Jibril ya ce ya kai buraka, ya cikin ni'ima cikin rahama kake kuka? Ice dole in kuka, wayannan burakoki duk sun ga annabawansu, ni kaɗai ne ban ga annabi na ba. Ke ko buraka, waye annabin kike kwaɗayin ganin suke kuka? Ta ce kalli goshi na Jibrilu. Yana gani sai ya gansa Ahmadu Hamidan Muhammadu Rasulullahi. Sai ce gaskiya ne, kin ga kogunsa zani mai wannan suna. To kai mun alfarma ka kai ni mai. Ice gaskiya ne, ya kamata. Ya ɗauko ta yasa a fuffike izo da ita Makka. Yana zuwa da ita Makka, Jibrilu sai ya ɗawafi da ita so ɗaya jikin Ka'aba, ya bata nan tana kewayo war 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 war. Jibrilu ita wai tsallako izo gidan manzon Allah. Yana shigowa sauran gidan, soro biyu ne dama, na farkon ba shi da rufi. Jibrilu ina shigowa sauran gidan ma'aiki sai ga samari guda uku suna bacci a sauran. Ya ga Zaidu bin Harisata, iga Abdurrahman ibn Aufin, iga Sa'adu ibn Abi Waqas. Su uku suna bacci a sauran annabi. Ya tsallake su, i fita daga soro na biyu. Sai Allah ya jefi duniyar Maka da bacci, mutanen Makka gaba ɗaya bacci, tsuntsayen bacci, dabbobi bacci, aljanu bacci, mala'ikun bacci, ta shiru ta kawaita. Jibril ya shiga tsakar gidan annabi. Dama ɗakuna uku ne a Maka, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya, a jere suke dama, falle-falle ne manya. Sai ga wancan an rufe da tufaniya ta waje, an tokare da gwafa, wannan ma an tokare. Sai ga wancan ɗayan akwai labule an sake shi, sai fahimci a can annabi yake. Ya leƙa don ya ga annabi yana ciki, sai iska ta daki labulen ƙofar ɗakin annabi falau falau, sai jefa ganinsa, sai ga Ja'afar ɗan Abu Ɗalib a farko, iga Aqilu ɗan Abu Ɗalibi, Aliyu ɗan Abu Ɗalibi, Fakita ‘yar Abu Ɗalib, gabanta akwai Aseda Fadima ‘yar manzan Allah, akan gadon tsakiya akwai Khadija matar manzan Allah, can ƙarshe akwai shi annabi Muhammadu. Jibril idawo da baya ice assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Idawo sakan uku ina so a zuwa amsa masa sallama, ba amsa ba. Idawo assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sakan uku idawo assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai ji kakaskas, alamar wani ya farka. Wanne ya fara tashi daga ɗakin ita ce Aseda Fadimatu Zahra yar manzon Allah. Ta zauna ta share bacci, ta goge bacci, ta kore shi. Sai da Fadima ta yafa mayafi, ta sa takalminta, fakarajalli tara man bilbabu, ta fito dan ta ga waye a bakin ƙofa ake sallama. Da ta leƙo fara'at shaksan, sai ta ga jiki ba na mutum ba, jiki ba na dabba ba, jiki ba na babban tsuntsu ba, jiki ba na aljani ba, jiki ba na mala'ika ba. Ya tasarrufi, ya tashakkuli ala nafsihi, ya canja kansa da kansa shi Jibrilu. Fadimatu Zahra'u sai ta haka dan ta ga waye a fuskarsa, ya ta isa sama kaɗan, shi kuma sai haka da fuka-fukansa, ɗaya fiffiken ya gabas, ɗaya yamma, Ta ga duniyar Maka ta baki wulik, sai ƙirjin mala'ikan take kallo. A tsakiyar goshinsa nan an rubuta kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A sai da Fadimatu Zahra'u sai kallo ta da idanuwansa guda biyu, ta ga ɗaya idan kamar rana ta hudo, ɗaya idan kamar rana ta tafi za ta faɗi cikin gashin kansa. A sai da Fadimatu Zahra'u da ta ga wannan, sai ta ɗaga kanta ta nuna shi da babban ibhamun ɗan yatsanta, ta ce anta ma turidu, kai wa kake nufi, gun wa ka zo? Sai ce ƙala uridu Muhammadan, a na zo gun Annabi Muhammadu ne. A sai da Fadima faraja'at wa dakalat ala rasulillahi, ta juya ta dawo ta shiga gun mahaifinta manzan Allah, ta durkusa ta kama kafarsa, ya abati ya abati bilbab shaksan qad halani wa afadani ma ra'aytu mithluhu asalan qala uridu anta ya abati. Baba an yi sallama bakin ƙofa, na leƙa baba, na ga wani mutum ya firgita ni, ya tsorata ni, ban taba ganin irinsa ba, amma ya ce yana nufin ya zo gunka. Manzo Allah ce ina waje? Ta ce na'am. Iya ba mayafi yana leƙowa wa izan bi Jibrilu alaihi salatu wassalam, sai ga ashe Jibrilu ne. Jibril isa ko a hankali kamar mai iya ruwa, yana hawa kan ƙasa tsakar gidan Annabi, sai to a guje, shi ma Annabi tafi a guje, suka rungumi juna. Ɗumin jikin Jibrilu ina shiga jikin manzan Allah, ɗumin jikin manzan Allah ina shiga jikin Jibrilu. Jim kaɗan suka wara, ice ya Jibrilu, baka taɓa zuwa irin wannan lokacin ba. Jibrilu, wa'adina ne ya in koma ga Allah ka zo kai mun bushara, ko kuwa wahayi ka kawo, ko kuwa wani al'amari ne faru? Ce ba ɗaya annabin Allah, askun bi kalbika, nutsu da zuciyarka, fa innaka fi hadhihi laylatan, kai a cikin tsakiyar wannan dare, tunaji rabbaka alladhi la ta'khudhuhu sinnatu wala nawm, za ku gana da ubangijinka wanda baya bacci, gengedi bai taɓa riƙarsa ba. Manzon Allah ce farahatu farahan shadidan wa sururan, ne murna ne farin ciki mai kyau. Sai ce aka yi Jibrilu? Sai ce Allahu ya ce in na zo in ce yana gaida kai, bayan haka yana son ganin ka yanzu. Jibrilu izuwa ina? Ice wallahu a'lamu, ni ma Jibrilu ban sani ba, ya ce dai a kai ka fadarsa, amma ban san fadar ba, amma ya ce nan za a kai ka. Jibrilu na ji daɗi ina zuwa. Ya Khadija kina ina? Ta ce gani. Ce zo Khadija, Allahu yana gaida ni yanzu kuma ya ce in je. Izuwa ina? Wallahu a'lamu, ni ma annabi ban sani ba, Jibrilu ma ya ce bai sani ba, amma ya ce fa in je in je Allah can za a je gunsa. Ta ce to me kake so in baka? Ice ɗaukon kayana na sawa. Ta ɗauko maka kayansa na sawa, ya ɗauki kwarjalle ya ɗaura, ya ɗau mayafi yafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗauki takalminsa na kaba, wannan ake cewa taka fada Allah, takalmin karauni ne. Ya yi ƙaba ba idan na shi a ruwa, miƙar da shi, ya yi dabara isa shi a ƙafarsa. Ya fito, Jibrilu gani. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam irki hannun manzo Allah, sai ga su a Baitullahi harami. Suna zuwa Ka'aba, manzo Allah sai ga buraka mai tsawo kaza, faɗi kaza, fuska iri kaza, jela kaza, dishi dishi zuwa kaza, tsawonta iri kaza ne, kallanta iri kaza ne a taƙaice. Ice to zo kawo. Buraka ta fita a guje ta nan, ta dawo ta nan. Jibril ce kai buraka, baka jin kunya ka rinka tsalle kana dara a gaban shugaban halitta Allah, masoyin Allah, Allah masoyinsa, aljanna tana damansa, wanda ya gasgata shi zai tafi aljanna, wuta tana hagunsa, wanda ya kada shi zai zama dan wuta. Sai buraka ta kalli manzo Allah ta ce ya Jibril, kul li sahibul wajhil anwar wal qadd al akmar wal kaza wal kaza, ta rinka siffata fiskar Annabi Muhammad. Buraka kenan, ka faɗa ga ma'abocin hasken fuska, mai kewayayyen fuska, mai hasken ido, mai hasken gira gashi gazar-gazar, mai haƙora jerarru farare ƙalai. Sannan ta wata sunkuya gaban manzo Allah, ya taka ya hau kan wuyanta. Sannan Jibril ce to annabin Allah, za mu yi tafiya daga nan za mu je Baitul Maqdis. Yace Baitul Maqdis wanda ke jin labarinsa? Yace eh gaskiya nan za mu je. To tafiya ce doki a su kwane shi a guje, zai kwana 40 sannan ije Baitul Maqdis. Kwana 40 ta dawo da shi, kwana 80 aka yi a sakan 7 kacal, sakan 7 kibta idan ka so 7 an yi Isra'il. Qur'ani ya ba da shaida, Subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sadaqallahu al-azim. Wannan tasa ta taro ilmai iri-iri, wanda daga nan zuwa nan ma iya nan ya isa mu dan taba abin da za mu taba. A wannan lokaci buraka suna tafiya tsakanin sama da ƙasa. Annabi can sai ji wani ya ce, ya Muhammadu ƙib alayya, tsaya gare ni, ni mai nasiya ne gare ka da al'ummarka. Annabi ya ƙi tsayawa, ya yi gaba kaɗan sai ya ga wani a hagunsa, ice ya annabi Muhammadu tsaya in baka nasiha, in baka in biya al'ummarka. Ya ƙi tsayawa. Annabi ya gaba kaɗan sai iga wata mace faratas, alamar bayahudiya ce irin yanayinta, jikinta gaba ɗaya da gashi tun daga kanta nan har izuwa dunduniyarta. Tana ganin annabi ta watsa gashin, tsaya ya annabi Muhammad, ni mai nasiha ce gare ka da al'ummarka. Annabi ce Jibrilu kan mu tsaya, suka shige ta. Ana yin gaba sai ga wani yaro matashi ɗan shekara 40, ya sa fararen kaya da rauni a kansa. Yana ganin annabi haka, assalamu alaika ya Muhammad, kib alayya. Annabi ce Jibrilu tsaya gun wannan. Isa manzo Allah ce man bada abil kalami qabla salam fala tajibuhu. Wannan izo kawai kuna zaune ya fara surutu bai sallama ba, duk ku daure masa, kan wannan ya amsa masa, sai ya ba ku darajar da Allah ya ba ku, sannan ku bayi tasa. Kaga wayannan duk sun tsaye da annabi kaf yaki, amma da wani ce assalam kawai sai ce tsaya. Ya ba mu kimar da Allah ya ba mu, mu tsaya mu ba shi kimar da Allah ya ba shi. Annabi tsaya gunsa suka gaisa da shi. Bayan sun gaisa aka yi gaba kaɗan sai annabi zo wata ƙara dam ta cika sararin sama. Jibrilu ƙara na ce gaskiya ne. Suka yi gaba kaɗan, Jibrilu a tsakanin sama da ƙasa ya ce da manzo Allah to a sauko a nan. Manzo Allah ya sauko a nan, ice yi sallah raka'a biyu a nan. Ice to Jibrilu ana, ice eh yayi. Aka ci gaba da tafiya. To a taƙaice dai karin ɗauki wannan 41 kamar inda na faɗa. Aka je Baitul Maqdis. Sai manzo Allah ce Jibrilu ba ni labari da mutanen nan 41 ma a hanya da suke ta kira na, wasu na tsaya wasu ban tsaya ba, mata da maza, har da wannan bishiya rabinta mutum rabinta ainihin bishiya, ita ma ka ban labari da ita. Wannan ƙayar da na taho ta cika hanya na nan ta nan a sararin sama, ita ma ka ban labari. Abu na guda 41 taƙaice a gurguje mu datse su. Ice ya annabin Allah, wannan na farkon yana kiran ka zuwa addinin Yahudawa ne, da ka tsaya ka amsa masa al'ummarka da sun rinka sha'awar addinin Yahudanci bayan ka sun shiga. Wannan na hagun yana kiran ka zuwa addinin Nasara, da ka amsa masa al'ummarka da sun amsa Nasaranci bayan ka sun shiga. Wannan matar fatulkar duniya, wannan duniya kenan, da ka amsa mata al'ummarka da sun zaɓi duniya akan lahira. Wannan yaron saurayi matashi, addinin Allah kenan, al'ummarka za su rayu masu imani. Da mutum ma ya saba Allah da ya ji wa'azi zuciyarsa ta karye, sai ya ta tunanin koma ga Allah, ko da zai koma wannan saban kuwa, tunda ka tsaya gun wannan. Ice haka ne. Ice ka ce yin sallah raka'a biyu, ice idan wajen nan ne inda annabawa in sun zo suke sallah raka'a biyu, kuma nan ne inda Allah ya kira annabi Musa yake cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ice qala hiya asaya atawakka'u zuwa ƙarshe. Ice to nan wajen ne, nan wajen daidai ike da Baitul Ma'mur, shi yasa nace ka sauka a nan kai sallah raka'a biyu. Ice to na ji wata ƙara muna tafiya, sai ce wannan ƙarar da ka gani tare da ilimin Allah ya riga komai sani. Ya ɗauki dutse zai nauyin dutsen Uhudu guda 10, ya gwada wutar jahannama tun da Allah kan ya ƙagi duniya, isa ka dutsen sai yanzu je dandarin ƙasanta, a nan Allah ce ya sa masu sallah wannan ba a lokacin ta ba. Kaji batun ba duniya aka gwada dutsen sai wannan lokacin ya isa ƙasa, ya wannan ƙara dam ya je ƙarshen wutar. Ya ce haka ne. To a gurguje da aka je Baitul Maqdis, ana zuwa Baitul Maqdis, malaika Jibril alaihi salatu wasalam ya ɗauki wannan buraka ya je da ita jikin kututture, ya zagaya da ita so ɗaya, aka ce jikin dutse ya yi ɗawafi so ɗaya, bata anan tana ɗawafi. Jibril zar i wata tsariya bayan Baitul Maqdis sai ya ɓata. Jim kaɗan sai gashi ya fito, izo ce annabin Allah na baka ana tsaye, ce gaskiya ne, kaga na shiga bayan Baitul Maqdis na buya, ce eh.
Wallahi abun sha na zo ma da shi, kalli dandamalin bayana. Annabi kalli dandamalin nan ɗin mala'ika Jibrilu, sai ga ƙwarya guda huɗu a jere, ta ɗaya ya ga ruwa, ta biyu ya ga zuma, ta uku ya ga nono, ta huɗu ya ga giya. A wata irin ƙwarya ta gilas ko ta tangaran, suna ƙyalli suna sheƙi. Aka ajiye ɗaya a nan ɗin annabi dama, ɗaya a hagunsa, ɗaya a gabansa, ɗaya a bayansa. Jibrilu ce to ya annabin Allah, sha duk wanda kake so ana. Annabi ya kalli giyar ya watsar, ruwan ya watsar, zuman ya watsar, i kalli nonon sai rinka ganin jikinsa a jikin nonon. Sai da ya ɗauki nonon ice ba an ɗauki abin da ya fari don a samu farin ciki. Manzo Allah ya shanye nonon tas, illa ƙalilan sai na ƙarƙashi na irin na ƙasan jikin ƙwaryan nan ibari. Jibril ce ya annabin Allah, ka riƙi sunna, ka riƙi addini, kaga da ka sha ruwan nan da Allah ya hallaka da al'umma ka in suka yi laifi da ya musu dufana irin na annabi Musa kwana takwas takwas tsakanin na jini na damma, ko kuma a musu na kwaɗi rafadi'a, ko a musu na ƙummala kwarkwata, ko a musu na kaza jara da fara, ga su nan dai Allah ya lissafa su. Ayoyi guda takwas aka yi annabi Musa kwana takwas takwas ana wannan ruwan. Ko kuma a musu ruwa babban irin na annabi Nuhu dufana, sama tana ruwan zafi, ƙasa tana na sanyi kwana 40. Da ka sha wannan zuman al'ummarka da sun ce Allah ba mu duniya ita muka gani, ka bar lahira ka dama ba mu santa ba. Da ka shanya nonon nan duka gaba ɗaya baka rage ba, duk al'ummarka aljanna za su tafi. Ya Jibrilu radda alayya aqdahun qala hayahata hayahata qudiya al-amru bima huwa ka'in jaffal qalam. Ka san manzo Allah akwai tausayin al'ummarsa. Juyo mun da kwai ce a ta nesa ta, ta nesa ta, Allah ya hukunta dole sai an shiga wutar. Alƙalami ya bushe, sai dai Allah ka tsare mu. Allah ya riga ya ce dole zai cika wuta, zai cika aljanna, wannan haka yake. To Jibrilu ka ce al'umma ta yan kaɗan ne yan wuta, za ka gaya mun abun da yake kai su wuta? Yace eh, siffa ce 41 annabin Allah. Duk ya gaya manzon Allah ana. Mu ɗauki guda uku. Al'ummarka wanda ya ji an ce hayya alal sala, ku to wajen sallah, hayya alal falah, ku to wajen tsira, sai ya ƙi, sai da lokacin sallar ya fita izo itsatsage ta. To wannan ina daga cikin ƴan wuta ya annabin Allah, sai dai a haƙuri, Allah zai ƙona wannan mutumin kowaye shi. Ba su da wata alaƙa da Allah in yi bar wannan sallas, yana barin lamari ya lalace. Shi sa idan lokacin sallah yayi, Allah ina saukar da mala'iku adadin baligai ɗan shekara 18 shine ƙarshen balaga, shine ba afuwa a kanka. 18, 16 an yi afuwa, 17 an yi afuwa, amma 18 ba afuwa a kai. In 18 ta yi, ai in kai shekara 18, to Allah zai turo ma da mala'ika. Bayan raƙibu da atidu akwai mala'ika wannan ike gadin ibadarka kawai, shi aka sashi. Zai sauko ice ya wane dan wane, dan wannan sallah Allah ya kage ka, ga lokacin ta yayi, wannan lokacin ya wajabta maka ka zo kai wannan sallah. Yana bin ka duk inda za ka, duk in ko gun ko gidan giya ka shiga sai ya bi ka. Karewa kenan. Allah to ai nan ne dai ko ƙarshen dai rashin kirki. To ko dai ka shiga mala'ika, shi abin da zai kai shi kawai umarnin da aka bashi. Sai ka je in lokacin sallah yana fita, sai rubuta wane dan wane baya bin Allah akan abin da yake so ibi shi, sai manna takarda, sai manna maka a nan, sai ya tafiyarsa. Yasa malaman hadisi suka ce in lokacin ta fita ko ka zo ka yi tawa kai wa sallas Allah kaiwa ba wannan lokacin ya baka ba, kuma lokacin sallah tsada ne da shi, in ya gudu ya gudu kenan. Shi sa wallahi sabon manzo Allah in ba samu sallah ba a jama'a, ba fa su yi ta qaba'i ba, a'a, kar su same ta a jama'a, sai a zuwa same ka a ce a ashe kuma ba a samu sallah jama'a, ka ce eh wallahi, to Allah ya kiyaye gaba, wannan musifa da ka shiga Allah ya sauka maka. Kana kuka su ne ma ta'aziya, wallahi ta'aziya ake yi. Eh mu ne ba haka ba ne mu, kaga su saboda sanin girman Allahu da sanin girman doka Allah, wallahi ta'aziya ake musu. Suna kuka, ana musu kuka, bala'i ya same su ba a yi sallah a cikin mutane ba, kawai shine. Mu ko kaga ba haka ba ne. To wannan ta sa a taƙaice in baka wannan sallah ba, malamai suka ce kai istighfari kai sallar. Wasu suka ce kai istighfari ba sai kai sallar ba.
Wannan suka ce kai sallah suka furin jaye, kar a ƙyale kuma ka shagalta, ka dawwamar da kanka a cikin wuta. Allah kuma ba zai ƙyale ka ba. Dama Qur'ani ya ce wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Azaba Allah ta tabbata, azaban ma sai ce wailun huwa wadun fi qa'ar jahannama. Wata rijiya ce a ƙarƙashin wutar jahannama take. Allah ya ce a nan zan sa wannan yake sallah amma ba a lokacin ta ba. Kuma gashi wannan aya ba mansukiya bace, ba shafaffiya bace, mai aiki ce, kuma dama kowa ya santa. Saboda haka Allah ka tsare mu. Saboda haka wajibi ne a kanka in aka ce lokacin sallah komai ka bashi, baka da wani uzuri guda ɗaya wannan lokacin sallah zai ka ce baka yi shi ba, sai to guda biyu ne uzurin. Akwai uzuri guda biyu. Na farko bacci. Ka kwanta bacci baka farka ba, kawai sai 7 na safe rana ta fito, kana tashi ka gigice, ka ɗimoce, ka hargitse, ka ɗau buta, kana istighfari, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don bala'i ne ya same ka. Za ka yi wa Allah sallah lokacin da ba shi ce kai mabba, baya buƙatar ta a lokacin. Lokacin da ice ɗin nan shi kawai shi ne. Saboda haka ka ɗimoce. Amma yanzu ba haka ba ne, sai ga yaro ya tashi ranar tayi, wai makilin ma zai fara yi, ka ji ba? Wallahi haka suke yi. Ba ma wancan abun ne ya dame shi ba, shi ya fara tsafta sannan zo ya alwallas. Kaga muna cikin kuskure ko? Allah ka gyara mana. To shine abun da ba a so. Saboda haka ake buƙata ka gigice, ka ɗimoce, ka san wannan isa ka dokar nan ka saba masa fa yana nan yana kallon ka, ina jin kuma akwai wakilai da ya baka. To kaga ɗaya kenan. Na biyu na sha faɗa shine suma. In mutum ya suma da ƙarfe 11 rana bai farka ba, ɗaya rana mukutarin sallah ya shiga, bai farka ba la'asar ta yi, bai farka ba magariba ta yi, bai farka ba insha ta yi, bai farka ba sai da asuba ana kiran as-salatu sai hankalinsa ida masa. To yanzu waccan sallar tun daga azhar zuwa insha'i ba zai rama ba, kuma Allah ya sa an rubuta mai yayi sallah daidai da lokacin da yake sallarsa, saboda adalci na Allah. Wacce zai rama wacce hankalinsa ya dawo a cikinta, amma wannan isu ma har lokaci fito to ba zai rama wannan sallah ba. Haka Buhari kawo, ga ma sauƙi Muwatta Maliku ta Muwadda kowa nan ina da ita, da ka ɗauki babun su ma za ka ga wannan bayanin a takaici. To kaga idan mun duba za mu ga waɗannan uzuran guda biyu su kaɗai aka bamu. Ina da fitsari, ina da mani, ina da wadi, ina da mazi, na yi ba haya, duk ban yi tsarki ba, babu ruwa, sai aka ce yi istijmari. Ɗau duwatsu hagga guda uku, ka dandane nan, ka dandane nan, ba ruwa yadda ki ƙasa kai taimama. Shikenan taimaman nan abu biyu ne fa kawai, ka bismillah ka daki ƙasa, kai haka ba ɗan tsinke ko wani ɗan abu da zai makale ma ido sai ka karkaɗe shi ma, ka ɗan mutsuka so ɗaya ka shafa fuskar ka da hannunka iya nan kai sallar ka, shikenan. Daidai take da kayan alwala, mai alwala ma bai fi ka ba in ka fi tsoron Allah a sallas, saboda kullum ala sunnati, kowa yana kan hanyarsa, shi yana kan hanyarsa ya samu ruwa, kai kana kan hanyarka babu ruwa. Kaga kowanne daga cikin ku damar da Allah ya bashi ya aiki da shi. Ba hujja ba ne ka ce wallahi janaba ce ta same ni da daddare kuma gashi babu ruwa, saboda haka ya zan yi, ya za ka yi taimama? Haka Allah ya ce ka yi. Idan kuma kana tunanin cewar ga ruwan ma, amma in ne wanka da ruwan nan wallahi zazzaɓi zan, sai aka ce ajiye ita mamas, shikenan ka huta. Wallahi kayan jikina ne duk sun ɓaci kuma jikina ma haka, ko ban da wasu kayan, sai aka ce ida masu najasas. To ya za ka yi? Kaga dai an nuna ma fa kar ka sake kai sallah, kai yin sallan nan akan lokacinta. Sai aka ce wallahi gona na je ina wanka a bakin ƙorama sai kura ta zo ta tsara kayana, kuma gani tsirara na ji kiran sallah za a yi, sai aka ce i sallah tsiraras. Wai ana nuna maka fa kar ka dai ba sallar lokacin ta ya fita. To a takaici kai ya cinye lokacin. Yan uwa, ina da kyau duk abin da ka ji an ce manzan Allah ya ce kaza, kakka yaudari kanka, wannan abun shine gaskiya, shi za ka riƙe shi, zo ma da Allahu, izo ma da Alƙur'ani, izo ma da yanda Allah yake so a ibada. Duk abin da zaka in ba abin da Allah ya ce ba ne, sunan abun shirme ne. Duk abin da zaka in ba abin da manzo Allah ya dora ka bar, sunansa shirme.
Ka riƙe hujja a hannunka ya fi a kama ka da hujja a kanka. Dai fannin kenan. Ice abu na biyu, wanda yake da makoci da makoci. Jibril ike gaya manzan Allah abin da zai kai al'umma annabi ta kai tsaye. Makoci na ne kai, ni makocinka ne. Wani uzuri ya shiga tsakaninmu muka ɗan ɓata da kai. Kawai sai ka taho na taho ka bujire ka kalli can, ni ma na kalli can, wai mun ɓata. To kaga masu wannan abun guda biyu al'adan nan agun Allah duk 'yan wuta ne. Kakkai tunanin ai ina sallah, ina bin iyaye, ina zuwa makaranta, na haddace Qur'ani. A'a, dawo da baya, ɗauko babun haƙƙin makotaka wannan Annabi Muhammad ya bayani a kansa. Ka san shi mumini kullum a kurkuku ike na Allah, kullum kana kurkuku sai ka bi dokar da Allah ya shimfiɗa maka. Saboda haka wallahi duk wanda isan baya shiri da makocinsa akan wani abu na duniya kawai, ko yana zagi na ko yana mun kaza, duk ka ajiye shi, ɗauki aƙida Allah da ta manzon Allah kai aiki da ita dan ka samu tsira. Wancan abun na gaba ra'ayi ne da aƙida kawai da son zuciya. Addinin musulunci ya hana wannan, kuma ya ce kada ka yi. Duk wanda baya shi da makocinsa dan wuta ne. Kuma na sha faɗa, ka ɗauko hadisi na gidanka wanda kake da shi kowane iri, inda ya ka babun haƙƙin makotaka, dan Allah dan annabi ka buɗa karanta kai kallon inda makoci ke da makoci. Kuma ba sai makocinka ya zalunce ka, ya cuce ka, ka yadda sannan kai ka san haƙƙin makotaka. Da ma zai zalunce ce ni ban yadda ba, to kai ba makocin gaskiya ba ne. Na sha faɗa, ba Yahude ne makotaka da manzan Allah, sai ya ɗau sharar gidansa fa ta ƙazanta ta najasa, sai ya watso ta gidan manzan Allah. Annabi sai karab sai akan gidansa, sai ya ce ina Zaidu, ce gani yaka, ina Anas yaka, ina Abu Rafi'i gani, ku zo, akwai wani makoci na nan ina da haƙi ɗaya a kaina. Kaga fa wannan annabi ne, wancan kafiri ne mushriki, amma ke gaya hadiman gida yana da haƙi a gona, yana wani aiki, in ban yadda da haƙƙin wannan aikin da yake ba, ban san haƙƙin makotaka ba. Manzon Allah yake gaya musu duk abin da kuka ga yayi kar ku yi man magana. Idan gidan nan zai ba haya gidansa i watso, kar ku yi man magana. Inda dama ku ɗebe, in ba dama ni ku ga yan ɗebe kayana. Wannan aikin dole sai an amince masa sannan a san haƙƙin makotaka. Dan annabi ya dasa mu akan hanya. Wallahi makocin nan haka irin ƙayo annabi gashi ba Yahude ya zubo, annabi ya ga wajen sati ɗaya ba ya tso shararsa. A'a, sati na biyu kama sai ce kai ina makocin nan yana wani aiki, na ga kwana biyu baya. Aka ce ai bai da lafiya, yana ciki kamar ya mutu, an ɗauki wani tsumma an ɗaura kansa da kyau, ko yaya aka sanci tsumman sai kamar zai suma. Annabi ce ina da haƙi ɗaya da ya kamata ni in je in duba shi. Zai biyu ce ya annabin Allah mai watso ma sharar da ice na sani wannan watso shara daban, haƙƙin kuma da ike kaina nasa daban, in je in sauke haƙƙin sama. Kaga annabi ya ce ga haƙƙin kafiri a kansa, kai waye kai? Ai da shi za ka yi koyi. Abun duk da za ka yi ba koyi da manzon Allah ya zama shirme. Manzon Allah ka ya ɗau sabai suka kewaya, ya ce ai sallama da shi, ya ce a ce waye, aka ce a ce manzon Allah ne. Yana ƙofar gida, to ai ni ba addinin sa nake ba, me zai ka shigo? Da aka ce to ya zo ya duba ka ne, ku ce ya shigo. Annabi ya shigo gunsa ina kwance, yana zuwa manzon Allah ya shiga. Ashe ba ka da lafiya? Ice eh. To Allah da ya ƙago cutar ya ɗora maka, Allah ya baka lafiya. Annabi ya haka da hannunsa bayan hannunsa, ya ɗora masa akan fuskarsa, ya ja bayan hannunsa akai, ya sake komawa da shi kuma ja, sai ce Allah ya baka lafiya. Annabi yana ɗauke hannunsa, wannan ba Yahude sai ji tamkar annabi ya cire cutar jikinsa ba a taɓa yin ta ba. Sai ya miƙe zaune. Manzo Allah ce to ni zan tafi. Annabi yana fitowa, ba Yahudan na ce da matarsa wannan mutumin ya iya alaka, kalli cutar wadda nake ma, amma duk bai gan izo idu ba ni ƙarshe ma ya tafi da cutar. Ya kamata in bi shi wannan ɗabi'ar tasa, ya kamata in je in musulunta a gunsa, in karɓi la ilaha illallahunsa. Ya sha yi mun tayinta nake, amma wannan abun da ya kawai ya kamata in bi shi. Kwana biya tsakanin zo sallama da annabi. Waye aka ce makocinka ne ba Yahudan ne? Ya ce alhamdulillah na ƙaru a cikin addini na, wani ɗan aljannan ya kuma zuwa. Kan ma ya fito annabi ce ɗan aljanna ne, ya karɓi musulunci. Manzo Allah yana fitowa ce ya akai? Sai ce annabin Allah na zubo ma shara, ice din na gani dubban wannan, me ya kawo ka? Ice na zo ka ban addini. Ce alhamdulillah yanzu zaka zama tsarkakakke, da najasa ne kai.
Ya musulunta, sai gashi a masallacin Annabi Muhammadu ina sallah da Annabi. Da Allah bai rabanta ba, da Annabi bai yarda da wannan abu zai musulunta? To kullum abin da ake so da musulmi, in aka ji an ce Annabi yayi, kai ma ka bai zuciyarka haƙuri. Dama wani makocin ai bai iya makotaka ba, kakka da ka ta tasa kai. Cire abun ka ajiye gu ɗaya. Me Allah ya ce kaza, me Annabi ya ce, tafi neman ladan. Allah ka samu dace. Wannan kenan. To mu bar shi ma dai iya nan, abu ne guda 41. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam, Jibril duk ya gama gaya ma wa'annan abubuwa, manzo Allah da ya gaba kaɗan sai ya ga wani yaro matashi ɗan shekara 25 sai kama da wuta gadan-gadan, ya zama wuta gaba ɗayansa. Sai ga wani ɗan shekara 40 gwarzo ina zuwa, sai shige wannan wutar ta ɗan shekara 25. Jum kaɗan ɗan shekara 40 ya fito sai ya zama wuta. Ɗan shekara 25 ya koma ɗan shekara 25, sai ya faɗa cikin wannan wuta. Haka ake tai musu. Annabi ice, Jibrilu, wannan wani bala'i ne, ka zama wuta a ci jikinka, shi ma ya zama wuta ka ci jikinsa. Sai ce ‘yan luwaɗi ne, namiji i nemi namiji ko mace ta nemi mace. Haka Allah zai tai musu har izuwa ran alkiyama. Allah ka tsare mu. Shi sa wani mutum ya taɓa cewa da ni, ai su ba nasi a kansu. Akwai nasi mana, ga Ƙur'ani nan ya gaya mana. Mutanen Annabi Lut, mutanen Sadoma, me Allah ya musu? Da Annabi Lut ya ce da su, ku zo ga 'ya'yana, ga 'ya'yan masu imani, ku aura. Suka ce, ya Lut, mu ba ma sha'awar ya mace, mu ɗa namiji muke so, ka roƙi Allah ya mana izini mu aura kawai. Su ko bala'in da aka jarabe su da shi kenan. Akai akai suka ƙi. Annabi Lut har ta kai suna zuwa su tsallaka gida su kamo matasansa masu imani, su tafi da su can daji su yi aikin da bai kamata da su ba. Har ta kai Annabi Lut ya addu'a, Jibril da Mika'il suka zo suka ce, to Allah ya ce asuba fa ta gangaro, da kai da masu imani ku fita ku yi nan. Jibril, ina za mu je? Ce ku je Uraiha, ku ba wannan garin na Sadoma, ku tafi Uraiha, nan za ku je. Annabi Lut ya tara mutane, ce to jama'a, da asubahin farko garin nan Allah zai halakar da shi, Allah ya fushi da garin nan, duk wanda ya zauna garin nan da rana ta labari zai zo, Allah ya halakar da shi. Sarki ya ce kai ku rabu da shi, ba inda za mu, Allah ya halakar da mu din. Abin da suka ga Annabi Lutu kenan, ba gashi ba Qur'ani ya ɗauko kissa gaba ɗaya ya ba mu labari da ita. Ƙarshe Jibrilu ce rabu da su, ba su san Allah ba, fushin Allah ya sauka a garin nan. Annabi Lutu ya tattara mutanensa gaba ɗaya suka fita. Allah subhanahu wataala ce da Jibril, Mika'ilu, ku ɓamɓaro ƙasar garin ƙasa mil 12 a ƙasaukan karota, sannan ku juya ta, ku juya ta, ku juya ta, sai kowa hankalinsa ya bi jikinsa. Ku ɗaga ƙasa a sama da mutanen da dabbobin da yara ƙanana suna ta kuka da tsuntsayen garin. Allah ce mil 12 a sama, sannan ku zazzage ku kauce, ni Allahu da kaina zan musu ruwan dutse na wuta a kansu. Haka ba aka yi mutanen. Har yanzu jirgin in ya girma ta gun, in ya bata ya bata kenan, har yau baya bi ta wajen saboda bala'in wajen. Haka aka yi. Mata Annabi Ludu ta ce, ya Lut, ya annabin Allah, ina za mu je ne? Dama yana ce mata, mutanen nan da kike alaka da su, ina annabi, ki kiyaye Allah, in fushinsa ice feki wallahi ba za ki kuɓuta ba. Ni me na yi? Sai ce ina miki kashedi, shi fa Allah ba ruwansa da kai in baka jin tsoronsa. Ƙarshe abin da ya faru akan ta kenan. Sai ta dawo a guje garin, ba za ta gaya mutanen nan, ta ce da su ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ai tana dawowa tana shiga, Jibrilu kawai sai ya tsaya haka da ƙasar bai ɗaga ta ba. Allah ce, Jibrilu, ya ka tsaya? Sai ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, mata annabin Allah ce kuma ɗanta annabi. Sai Allah ce ita ai ta yarda ta zama kafira, hallakan mun har ita, ba ruwana da ita. Ba ruwan Allah. Allah in baka bi shi ba wallahi ba ruwansa da kaga ga ɗanta annabi, mijinta annabi, mijinta annabi ne, ina daga cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi ne a gun Allah, amma matarsa ta zama kafira, ta yarda aka hallakar da ita, Allah ba ruwansa da ita. Shi yasa a zamanin Umar bin Khattab sai aka kama ɗan luwaɗi, aka ce to shi dai Qur'ani abin da ya magana rajamu, ba akan masu luwaɗi ba. Aka tara sahabbai, sai dai Ali sai ce a an yi magana ta mana, ba ga Qur'ani nan yayi ba, yanda Allah ya yi wa'annan mutanen ya cicciɓo ƙasa ya zazzage su, abin da zami Umar ice na am ga shari'a, ice Aliyu ba mu shari'a.
Ice a haɗa gumaguman wuta a nan, mu hau da shi kan dutse, mu ɗaura hannunsa, mu samu duwatsu, tun da mu ba ruwan dutsen zamu ba, duwatsun za mu samu a hannayenmu, mu ta jifansa tas tas, sai mun yi man raga-raga, sai mu tunkuɗo shi kan wutan nan ya ƙone, shine hisabinsa a gun Allah. Sai da Umar ce wallahi na yadda da wannan, ai haka haka aka yi masa. Har yanzu za a shari'a musulunci in an kama shi da shiru abin da za a maka kenan. Haka sabon manzon Allah suka ɗabbaka. Shi sa batun ka ce babu nasinsa ba haka bane, illa dai kawai ƙofar tuba a buɗe take. In ka tuba yau, Allah zai ce zinufin nan da iluwaɗi guda ne? A ce 100,000 ne. Allah ce to ku shaida na gafarta ma 100,000 duk kuma yi da shi lada kawai shikenan. Inna Allah gafurun, haka ike dama. Shi abin da yake so, Allah yana so in kana sabansa kowace irin barna ce, in ka ji ya ce bari, to isauri ina dama kan ya kama ka tuba, shikenan ka huta. In kai wannan tuban Allah ya karɓe ka, shikenan wallahi waccan azabar da aka faɗa ba kai ba ita. Amma in ka watsar da ita ran da ice fe ka, annabi sai ya ce ma ɗan luwaɗi idan ya mutu aka sa shi a kabari, ɗayan biyu ne. In ka je ka tona kabarinsa, ko dai ka tarar ba cikin kabarin, an ɗauke shi daga nan an kai can Sadoma, ko kuma ka tara an juya alƙiblar fuskarsa ta da yamma. Kaga ɗayan biyu ne kenan. Saboda haka Allahu ka tsare mu. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam suna ina tambayar Jibrilu, Jibril ina ba shi amsa. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam suka matso gaba kaɗan, Jibrilu ya komo bayan manzan Allah, ya buɗe fuka-fukansa haka, ya dasa annabi a tsakiya, suka gangaro bayan masallacin Baitul Maqdisi. Annabi sai ya ga shuka ciyawa, wata fara wata baka, ja, koriya, bulu, algasara waya, tana marasa, tana tangal-tangal, lubu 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 kamar darduma. Manzo Allah ce Jibrilu, tunda muka to tsakanin sama da ƙasa nake ganin abun sha'awa, ban ga irin nan ba. Ya annabin Allah, kalli gabanka kaɗan. Annabi da ya haka sai ga wasu tudu da kwari gaban wannan ciyawa 40 so 41. Jibrilu, tudu na gani 40 so 41. Ce Allahu ya ce zai nuna ma aya a nan, Allah zai nuna ma aya. Jibrilu, wace irin aya ce? Ice nan da ka gani tudu da kwarin duk annabawan Allah ne. Allah zai tashi alkiyama annaba, ka ga inda ake tashin alkiyama akan gidanka. Sai ce gaskiya ne. Jibrilu, annabawan Allah dama an sun wafati na ake kasu? Ice a'a, ko na annabi a ce yake wafati, sai Allah ya ba mu umarni a ciro su daga can a kasa na. Ice saboda me? Ya annabin Allah, wannan Baitul Maqdis nan anan za ta tashi alkiyama, nan da ka ganshi anan za a hisabi, anan za a dasa siradi, anan dan aljanna zai tafi, dan wuta anan zai gane dan wuta ne. Nan Baitul Maqdis wannan na duniya din, illa dai ƙasar za a nade ta a sa sabuwar ƙasa, ba irin wannan ƙasar ba. Annabi ce gaskiya ne. Sannan suka gangara da annabi a hankali a hankali, da yake kwari ne mai zurfi, manzo Allah ya gangara ta cikin ciyayin nan ya shiga. Jibrilu ce to annabin Allah, mu ƙarasa gun wa'annan tudun da ka gani. Suka ƙarasa, ga su ga su. Sai annabi ga wannan ya tsage, mutum ya fito, ba Yahude, ba Yahude, ba Nasare, ba Nasare, ba Yahude, duk suka fito. Duk wanda ya fito daga kabarinsa da likafani daga nan labbati ila rukubataihi, ya ninke jikinsa da likafani, ya sunkuf, gashin jikinsa lublub, fuskarsa fayau, sai ya cire ƙasa ta idansa, ya kaɗa gashin kansa ya bulayi. Sun yi layi reras, annabi ƙura kawai ike gani a tsakiyar annabawan nan. Sannan Jibril irko hannun, suka gangaro, suka gangaro, isa shi a layi, ice to ya annabi Allah, wannan annaban Allah kenan, kuma dukkan su mursalai ne. Wannan shine Annabi Ibrahim dan Taraha, wannan ɗansa ne Annabi Ishaqa, wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusufu, wannan ɗan Annabi Yusufa ne Annabi Afrasim alaihi salatu wassalam. Ya annabin Allah, wannan Annabi Dawuda ne ɗan Aisha, wannan ɗansa ne Annabi Sulaimana, wannan Annabi Musa ɗan Imrana, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa, wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya, wannan Annabi Nu ɗan Lamuku, ɗansa ne Annabi Samu, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane. Kasu cinye lokacin ko? Ya gabatar da annabawa da 'ya'yansu. Manzo Allah yana kallon su ice ka san su a littafi, sun san ka a littafi, amma ba ku taɓa muƙabala da su ba. Kisa Allah ce duk a zo a nuna ma wa'annan annabawan. Da aka gama, Annabi Ibrahim sai ya ce ya babban ɗana, ɗan da ka bi babanka martaba a gun sarki Allah, ba zan rabu da kai ba sai na samu albarkan nan taka da rahaman nan taka.
Sai ce ya baba Ibrahim, ai ka samu. Ice daban nake so in samu ni a kaina. Sai Jibril ce to ya annabin Allah, tunda sun ce suna son rahama, kai musu sallah raka'a biyu shikenan. Ka'ida Allahu in ka rasu ba zai kuma karɓa aikinka ba. In ka ga ya karɓa aikinka, sadaka jariya kai wa kanka da kanka kanka mutu, ka gina masallaci a unguwarku, ko ka gina makaranta ake karatu da ita, ko ka kafa wata rijiya, ko kai masallaci, ko ka gyara hanyar da ake ficewa, ko ka dasa wani gida hubusi, ka ce gidan nan ba siyarwa, ba jinginarwa, ba haya, wannan ya zauna cikin shekara 10 ya fita, wani ma ya shiga shekara 10, ko ya shiga har ƙarshensa. In ka ce har ƙarshensa, har ƴaƴan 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 jikokinsa. Amma in kai iyaka ka ce i zauna shekara 10 ko 20, kan shekara 20 Allah ba shi itashi wani kuma i shiga, to har abada in dai da mutane a gidan, ladan yana haskaka ma kabarinka. Shi sa ake so in ka samu dama ka yi ƙoƙari wuf kai wani abu na alheri, in ka mutu ba aikin da zai bi ka sai wannan. Na biyu, ka baɗa ya rinƙa ma addu'a, ya rinƙa karanta qul huwallahu zuwa sa'atul kursiyu, yana cewa ladan harfan Allah ubana, Allah ka kai masa, Allah, Allah ka haskaka masa, kai masa afuwa, Allah ka yafe masa. Kullum sai an tashi babanka a ce to ga ɗanka nan da ka bari, Allah ya taimake ka, kullum sai ya karanta sifofin Allah, ladan ya ce a baka, yanzu a ladan kake. Wallahi ko azaba yake sai an cire shi. To kaga shi sai ake so ɗanka kai mata tarbiyya, ka yi ƙoƙari ka balle kai shi makaranta. In Allah ya taimake ka zauna, shi kenan magana ta ƙare. To kaga in ka samu wannan, kaga bi kenan. Na ukun da annabi faɗa shine kai karatu, ka karantar. In ka karantar, duk sadda wanda ka bai karatun na je aiki da wannan karatun, to za a baka lada. Wannan guda ukun kaga an bar da shi, kana mutuwa aikinka gaba ɗaya ya ƙare. Kuma Allah ba zai karɓo na aikin naka a nan gaba ba, wannan da ka tana da annan shi zai bi ka lahirarka. Shi sa a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam, wa'annan annabawan Allah wanda Jibril ice in sallah raka'a biyu, ya san tunda manzan Allah ne imam zai jagoranci sallah, Allah zai karɓi wannan sallah. Ko mai laifi ne in yi ba manzan Allah sallah, magana ta ƙare. Bare annabawan Allah aka ga gabatar da manzan Allah, annaba suka yi layi, sai ga jinnun nasibina, mala'iku masu martaba wanda Allah zai ba su aljanna, suka gangaro suka bayan annabawa, aka yi sallah raka'a biyu. Ana idar da sallah, annabi alaihi salatu wassalam za su tafi. Annabi Ibrahim izo irin kuma ya ce ya babban ɗana, za ka je gun kaliki inda makaluki bai taɓa zuwa ba, ka ce na gode, na gode, Ubangiji ya riƙe ni Khalilur Rahman, ya riƙe ni badaɗin Allah, shine abokin Allah kenan. Annabi Musa ya ba da sallahu, annaba duk suka ba da wannan sako ga baki ɗaya. Sannan Jibrilu alaihi salatu wasalam ya riƙe manzo Allah suke gaba kaɗan, sai ce to annabin Allah, yanzu an fara tafiya. Sai ce Jibrilu, ina za mu je? Ice sama za mu. Jibril ibuɗe fuka-fukansa haka ya rungume annabi alaihi salatu wasalam, ice ya Ahmad, irfa'ara saka ɗaya kanka annabi haka. Sai ga matattakala ta sauko, shine ake ce ma mi'raji. Wannan matattakalas matattakala ta guda bakwai, kowace ɗaya tafiya shekara 500 ce. In aka yi guda bakwai, an yi tafiya shekara 3,500. To a ƙarshe manzo Allah suka hawo sama ta ɗaya, suna hawa Jibril ya shiga da annabi, yana shiga ita da annabawa. Ike cewa Jibrilu, na ga annabawa a duniya, kuma ya na gansa anan? Ice gaskiya ne, Allah ne ce da Mika'ili je da gidauniya ɗebo annabawan jera su a sama'u gaba ɗaya, dan in ka hau sama ka rinka ganin jinsin irinka, ba za ka kuma ganin mutum ba inda ba a kasu ba. Sama gaba ɗaya sai dai mala'iku, sai kudura Allah. Sai ce gaskiya ne, kuma da na ga annabawan na ji daɗi. Ice ai Allah ya san za ka ji daɗi, shi sa ce ai mata ado da annabawan. Aka je sama ta biyu, manzo Allah mu sallah raka'a biyu, sama ta uku sallah raka'a biyu, sama ta huɗu sallah raka'a biyu. Da ya sallah raka'a biyu yana gaba, sai ya ga wani yaro matashi, shine Annabi Idris, da Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, mun daga darajarsa mun kai shi bigiran da mala'iku suke zama, shine Annabi Idris. Maganarsa tana da faɗi a taƙaice. Manzo Allah da ya gaba kaɗan sai ga wani mala'ika a tsaye, ai a zaune, kafarsa tana ƙasa ta bakwai, kansa ya gogi al'arshin Allah, mala'ika ne. Yana zuwa sai ce salamu alaikum, sai mala'ikan yi haka, ikau da kai, ya ɓata rai. Annabi koma can kewayen fuskarsa ya ce salamu alaikum wa rahmatullah.
Mala'ikan ya kicin kicin ya sunkuyi da kai ƙasa. Annabi ya sake da nan bara ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mala'ikan ya shiru juya can. Sai manzo Allah ya ce Jibrilu, wannan wani mala'ika ne bayan amsa sallama? Sai ce ya ma'aikin Allah, haza hazimul lazzat, wannan mai rusa jin daɗi ne, shi ke rusa cikin gari iraya daji, wannan shi ne mai ɗauke jirajirai ibo tsofaffi, ya ɗauke tsofaffi ibo jirajirai, mai mai da mata gwauraye yara marayu, mai raba masoyi da masoyi, masoyiya da masoya idatse ku. Wanda yake ɗauke matashi yana cikin ƙuruciyarsa, ya ɗauke na kirki, ya ɗauke wanda bai da kirki, bai ƙyale kowa ba. Yace shine Azra'ilu wakilin mutuwa. Sai Jibril ce Azra'ilu, lima dan me ba za ka juyo da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa, fushinsa fushin Allah, fushin Allah fushinsa. Da ya ji wannan Azra'ilu sai ya murmushi, ice Jibrilu, wannan wa kenan? Ice wannan aka sa shi a daidai wuyanka aka sa Annabi Muhammadu, wannan na wuyanka shine wannan mai wannan sunan ne ka gan shi. Duk mala'ikan da Allah ya kaga sai da Allah ya dasa sunan manzon Allah ya kirjinsa. Yace to ka gan shi nan, wannan mai wannan sunan da kaga ana yayinsa a sama, to shine wannan. Sai ya miƙe tsaye, bai taɓa miƙewa ba a rayuwarsa. Ya miƙe tsaye kyan haka, ikalli annabi, ya rungumo jikin annabi, ya yi murmushi, ya ce ai mun afuwa ya annabin Allah, wallahi ban san kai ne annabin nan ba, na san ka kan ganka, Allah duk ya sanar da mu kai da martabarka da girmanka, amma ai mun afuwa. Annabi ya ce ba komai. Ya ce Azra'ilu kai kake ɗaukar rai? Ya ce eh ni ne wakili. Sai ce to da Allah in tambaye ka mun. Sai ce ah tambaye ni mana. Sai ce nuna mun sura ka wacce Allah ya kage ka a cikin ta kake ɗaukar rai a ciki. Ce a'a ya annabin Allah ba za ka iya kallon ta ba, ba ta da kyan gani. Sai ce ni kuma ina so in gani, ka taimaka ka nuna, in na koma duniya in ce ai na ga Azra'ilu mai kama kaza mai kama kaza, dan a ji tsoron Allah. Sai ce a'a in ka ganni ba za ka iya nutsuwa ba. Ice wannan idan na Azra'ilu zai iya ganin ka. Suna cikin wannan, shi ya ki nuna annabi, shi kuma annabi ya tsaya sai an nuna masa. Azra'ilu sai ji kira daga jihar sarki Allahu. Allah ya ce ya Azra'ilu la takhalif habibi Muhammadan, kar ka saba masoyina annabi Muhammad, sai in share ka daga cikin mala'ikun dasa wani in bashi irin aikin da na baka dan ya amsa ma kiransa. Sai Azra'ilu ya bayyana a surarsa wacce Allah ya kage shi a ciki, yake ɗaukar rai a ciki. Yana bayyana ya tajalli, sai annabi ya haka, Jibrilu sai rungume shi sakan uku, sai annabi ya dawo inda yake. To ice eh amin. Ice Azra'ilu kai ne? Ice ni ne. Ice lalle yanzu duk wanda za kashe? Sai ice duk wanda zan kashe sai na je ma a wannan siffas. Ice dole fata ta tsatsage, dole hankali i fita, dole ido i zazzaro. Ice ai annabin Allah da Allah ya ce kullu nafsin za'iqa, aini ne za'iqa, ɗanɗana ni ne ba kyau. Ko annabi iga mala'ika Azra'ilu sai ya firgita, bare kai farar hula sarkin raki wallahi. Ka gani? To ai shi ne sai ya firgita, Azra'ilu ne ba wanda ya ƙyale shi. To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala sai ce to Azra'ilu duniya kake zuwa ka ɗauran ko kana nan? Sai ce ai anan nake. To ya kake ɗaukar rai kuma ya kake sanin wannan zai mutu yanzu, wannan anjima, wannan gobe, wannan jibi, wannan gata, wannan kaza? Sai ce annabin Allah kalli nan gabana. Da annabi kalli gabansa sai ga duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta kamar kwandala a hannun ɗaya mu, dirhami ce, mu ce kwandala mu ita muka fi sani, kwandala a hannun ɗayan mu kaifa ya sha'u, yana juya ta dama da hagu inda ike so. Abin da ke ƙarƙashin ƙasa da abin da ke ƙarƙashin ruwa da abin da ke cikin duhun dutse da abin da ke cikin duhun kogo na bishiya, bare kuma na kan tudu, a gaban Azra'ilu ke ba abin da ya mai hijabi. Wallahi yana juya duniya da abin da ke cikin kamar ka riƙe kwandala ka ne mata haka, me ya buyan maka? To shi ma haka ne bai buyan masa ba. Sai ce annabin Allah kalli wannan gabana. Da annabi kalli gabansa kaɗan sai ya ga bishiya koriya. Ice kalli ganyen, annabi haka. Sai ce na ga ganye, kowane ganye ɗaya na ga ƙofa ɗaya sama ɗaya ƙasa. Ice gaskiya ne. A jikin ganyen fa ice na ga suna. Ice to suna ne tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗan da za a haifa, Allah ya ba mu sunansa da ran haihuwarsa da lokacin da zai mutu, zai cuta ko ba zai cuta ba, mai dogon rayuwa ne ko ba mai dogon rayuwa ba ne, a haka zai mutu ko a makance zai mutu ko.
Ko ido ɗaya zai, ko za a yanke hannunsa, ko ƙafarsa za a yanke, a kuturu yake ko gurgu ne. Suna da aiki wa mala'ikun nan. Eh, Allah, mala'iku ko aiki duk sun san wa'annan a ciki, da sun ganka sun san wannan za a yanke maka kafa. Amma a haka gashi ƴan uwanka kai ma baka sani ba, amma su san akwai abin da zai faru akan ka ga inda zaka mutu, don an ba su a rubuce, ba da kafar ka biyun zaka mutu ba, an ba su a wannan ba da ido zai mutu ba, an ba su. Wani akwai wanda sai idon ya mutu za su fahimci cewar wa'adinsa ya gangaro, Allah ya ce mana ba zai mutu ba sai ya makance, to ya makance. Wannan duk ilimin Allah ya cusa mala'ikun nan. Sai ce gaskiya ne. Ice to wannan ganyen da ka gani an rubuta sunan bawa, idan muka ga ya yaushi to mai sunan bai da lafiya, idan muka ga ya baki to zai cuta doguwa, in muka ga ya mutse ya yi bakin kuma to wannan a sama kwana 40 ya mutu, a duniya ina tawansa, ije nan ije can ije can. Amma mu a nan tuni mun shelanta kwana 40 ya mutu, saura kwana 40 a duniya ya mutu. Su tuni an ba su umarnin wannan. Ice sai mu tattara dukkan kwana 40 nan, za mu tattara irinsu irinsu da awar da za su mutu da garin da za su mutu, sai mu wakilta mala'ikun da za je su ɗauko ran. Ice idan muka kuma ganyen kawai ya ɓallo ya toshe ƙofar arzikinka da yake zo ma daga Allah, to mutuwa fiji a zakai kawai kana tafiya kirim sai ka faɗi, ko kuma kana kwance kan shimfiɗarka sai a ce wallahi lafiya jiya aka gaisa da shi ana ta ni wannan dama Allah ya rubuto haka zai yi. Duk abin da kaga ya faru a zane ike agun Allah. Ice haka ne, annabi ina gaya annabi, annabi na cewa gaskiya ne. Duk da ya gaya manzan Allah ya ce to wannan ƙofar ta sama wannan ka gani idan gannan ya faɗo toshe, to daga wannan toshewa da ya har abada wani arziki ba zai kuma samun wannan bawan ba sai dai kabarinsa. Ce shine ka'ida. Shi yasa manzo Allah ya ce wannan ƙofa da arzikin ka yake so ma ko maka daga Allah, ko kaikayi ka ji kai haka ka ji daɗi, ta nan daɗin yake zo maka. In ruwa ka sha ka limshe ido ka ji daɗinsa, Allah sai ya kalli zuciya ka ce bawa ni na zo ma da wannan daɗin, da na ga dama daɗin ba zai same ka ba. Shi yasa manzo Allah ce in ka sha ruwa in za ka sha ka bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ake so da bawan Allah. To wannan a taƙaice duk suka gama da annabi sai ce to ta ina kake ɗaukar rai? Sai ce ina ɗauka ta ibahaman kafa ne, zan ɗauko mutuwa a kara a janyo ta izuwa gwiwa, sai mala'ikan wakilin kafa izo ce ya wane dan wane, inda zaka taka da kafan nan taka mun je gabar da yamma kudu a cikin ruwa ko sama ko ƙasa, ba inda zaka kuma takawa. In kaga wannan kafa ta miƙe sai ran alkiyama, sai a zuƙe ruwan gun, jinin gun, majinar gun, ɓargon gun, sai ta motse kafar taka. Ka je makaranta da kafarka, ka je masallaci, ka je gun iyayenka, ka je gun abokinka na kirki, ka je zumunci, ka je kaza, duk ya rubuta maka. Wannan mala'ikan shi kuma ɗayan, ka je gun rashin kirki da kafarka, ka yi kaza, duk wani inda ka je inda saɓan Allah ne sai ya faɗa, kuma ka san ka je dama, sai rubuta mu a hagu manna wani alheri kuma a kafar dama. Sai a janyo izuwa cibiyarka, mala'ikan farji izo, ya wane dan wane ko ya wance ɗan wance, abin da zaka sa a farjinka na halal ka gan shi adadinsa ka gama sawa. Daga yanzu wannan farjin naka ba zai ko motsa ba, in ka ga motsa alkiyama ce ta yi a cikin aljanna, dan ba a yin jima'i a cikin wuta. In lissafa ma duk irin ladan kuma da ka samu na wannan jima'i da kai wanda Allah ya ce kai hanya halal. Sannan ɗaya zo ya kama ya juya sai ce ya wane dan wane, Allah ya ce kar ka sa wannan sai a halal, ka sa a haram na kaza, wance ka tuno ta, wance ka tuno ta, wance ka tuno ta. In baka tuno ba in yi girgiza ka sai ga kamar ga ka ga ta kula abin, sai ce to ka gane ta, ka ce eh, sai a ci gaba. Shi yasa duk abin da za ka yi, shi yasa Allah ya ce wa huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi. Allah ya fi ka kusanci da jijiyar da take riƙe da gaɓɓaka nan 365. Wallahi baka motsa sai Allah ne motsa ta. Shi sa Allah ya dabaibaye ka itukunkune ka duk inda zaka shiga sai ce ina tare da kai, ko dai ka ji tsoro na ko kuma kau da kai ga bari na. To kaji shi sa tilar dole bawan Allah ko saban Allah zaka in ka shiga gu in ka tuno to fa Allahu yana kallo na kuma ya ce karnai, kamata ya zuciyata in ba ki haƙuri, in fi karfinki, in ba Allah can shine gaskiya. Ka fusge ka bari darajar wannan sai ga Allah ya ma afuwa. In ya kama ka da wani katon laifi sai Allah ya ƙyale ka domin can ka ji tsoronsa. A taƙaice dai har izuwa bakinka, mai bakinka ya faɗa, karatun Ƙur'ani yake, hadisan manzan Allah yake faɗa, ya mura bil ma'ruf aiki na umarni da alheri yake, hani da abinki yake, Duk dai abin da ka san kana na alheri sai a rubuta ma. Sannan idan ka mai ka kalla da idan naka, shin batsa kake kallo? Musamman yanzu yan uwa wayoyi sun yi yawa, a wayoyin nan akwai ɓatanci iri-iri. Wallahi kar kai tunanin a kallo kake yi, ka rinka ganin ai ba a fili nake kallo ba, da wannan da filin duk ɗaya ne. Ana so idan ka bashi haƙinsa, wannan Allah ce ka bashi, ka zamo mai bin annabi. Idanka i zama ya koyi da idanuwan sabon manzan Allah, kan ya koyi da idanuwan shaidanu. Kullum sai ka ga farjin mace na batsa, kullum sai ka gan shi. To me amfanin wannan? Me kun ka ce zaka dira akan wannan abu? Ka yi haƙuri, ka bai zuciyarka haƙuri. Rayuwar da manzan Allah ya da rayuwar da sabbai suka yi ba irin wannan tamu bace ba. Kar mu zo mu tiyawa dare kanmu da kanmu. Annabi ya zo ya yi aiki, ya ba dare ba rana ba safiya ba yamma. Sabai sun yi aiki dare rana safiya yamma. Kai kuma ka zo ka ce aljanna ta Allah ce, to da ta ka ce aljanna ta Allah ce, amma ya ce ka zage damtse ka neme ta. Kowane mutum ai akwai shi da aljanna, akwai shi da wuta, sai dai ɗaya irin jayi ɗaya. Saboda haka wajibi ne mu rage kallace-kallacen nan, wallahi bai da wani fa'ida. Kar ka rinka tunanin wannan kallon da kake a banza kake yi. Akwai mala'ikan da yana kusa da kai, duk abin da kake kyas ina rubutawa, kyas ina rubuta. Kai agunka wata rayuwa ce daban kake ba komai, shi kuma agun Allah da ya halice ka da wani abu. Da kallaci wannan kwara ka ɗauki sura alƙur'ani ka zira ido ka rinka kallanta, kuna hira da Allah yana hira da kai, shi ya fi alhairi. Allah ka samu dace. A taƙaice har izuwa dai hannu, har izuwa kunne mai ije iji, har izuwa hanci mai isheƙa, duk wannan fa akwai mala'ika ne da aka wakilta maka. Sai wannan mala'ikan duk kun gama komai da komai da shi, ƙarshen mu'amala, sannan mala'ika Azra'ilu ya ɗauko mutuwa ka ganta ƙarara, ya fito ka gan shi ƙarara, ka firgita, ka ɗimoce, ka gigice, ka tashi hankalinka a gaban wa? A gaban mala'ika Azra'ilu. Sannan ya ce to ga mutuwar. Manzo Allah ce ya take? Izaro ta kamar rago take, na sha faɗa, duk jikinta ido ne, in kaga ido ya liƙe mai idon ya mutu. In aka matsa ta sai ta fidda mashi guda biyu haka, guda biyu ne dama talo talo za su fito a setin bakinta. Wannan mashin kamar bayan bushiya yake, wannan mashin kamar bayan beguwa yake. Bayan bushiya ɗin nan da shi ake ɗaukar ran mumini mai imani musulmi. Ana gogawa ana ja, ana gogawa ana ja, har ta gama zuƙe duk wani amfanin jikinka, sai mutuwa ta zuƙe shi, sannan ka kandare. Sannan a jaran yace ya annabin Allah, in mun jarai akwai barzaku guda biyu, ɗaya akwai sijinu, ɗaya akwai iliyun. Iliyun sai mu sama da shi, mu je wani dausayin aljanna a sa shi a nan, to Allah ya gafarta masa, ya masa rahama. Sijinu kuma sai mu ƙasa da ganinsa na ido. In ka shi sa manzo Allah ce idan mutum ya zo mutuwa, a samu masanin mutuwa ya zo kusa da shi ya zauna, a tanadi auduga da ruwa mai sanyi, yana mutuwa gidan sai kalli sama, to alhamdulillah an dace, sai kuma ci gaba da addu'a Allah ya masa rahama. In ko idan yi kalli ƙasa, farinsa ƙasa yake kallo, an samu matsala, sai dai a taimaka addu'a Allahu ya gafarta masa. Sai a kaɗa auduga, a kaɗe ta, a cuccusa ma idan, idan bai rufe ba sai a jiƙa, a jiƙa wannan auduga da mai da ruwa, a cuccusa ma, a cuccusa masa, a cuccusa ma, a ja a rufe shi. A ce kai ina baban wannan yaron gashi, a ina baban ina ƴaƴan wannan mamacin gashi, ku zo, baban ku Allah ya mar rasuwa, Allah ya gafarta masa, ku matsa mar da karanta kaza da kaza da kaza, kan ma ɗauke shi a kai shi, kai ko manan, kai ko mana, kuna da Yasin wal Qur'anil Hakim, eh ku zo karanta masa. A kewaye shi a yi ta karanta masa, Allah ya masa sauke ma afuwa, ya mutu irin jin karatun Alkur'ani. Dan wannan ya mutu baka fi shi ji ba, duk abin da ake faɗa yana ji, illa ba zai dawo da raddi ice kaza ice kaza ba. To shi sa zuwan Annabi Muhammadu wani ilimi ne, ilimi ya karɓo ya ba da ilimi. Allah kai mana rahama. Ƙarshe suka yi bankwana da mala'ika Azra'ilu alaihi salatu wassalam. Aka je sama ta biyar, sallah raka'a biyu, sama ta shida, sallah raka'a biyu, sama ta bakwai, sallah raka'a biyu.
A nan ya ga wani dogo kyakkyawa mai gemu, gemunsa har zuwa nan. Ice Jibril, wannan waye kyakkyawa? Ice wannan Adam kenan, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya je gun Adam suka gaisa, ya gaida annabi, girmama annabi, har ma yi magana tare da manzon Allah. Manzon Allah yake ce ma kai ne Adam? Ice ni ne Adam. Ice ya annabin Allah, ai Allah ya yi mun labarinka, ya yi mun labarinka, ni ne farko tun a sama Allah ya ɗauke ka kana haske idasa ka a jikina. Da ne wa Allah sabo a sama ne kuskure, hasken ka ifita i koma jikin la ilaha illallah. Ya annabin Allah, da za a sauka da ni daga sama, ina ta kiran Allahu, ina ta kiran Allahu, na ga fa sauka nake. Da na zo daidai kafa al'arshi sai na ga sunanka, sai na ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadun Rasulullahi. Sai Allah ya ce Jibrilu ku tsaya, Adam ya kasan wannan? Sai na ce ya Ubangiji, na ga kowace sama ka kara sunanka da nasa, na san me wannan sunan ba a shirka da kai, ba a tarayya da kai a ji daɗi, amma kai a kanka ka ɗau sunansa ka dasa a kan sunanka, na san me wannan sunan. Wannan ice gaskiya ne Adam, na rantse da zati na ba dan shi ba ma kai Adam da ban kage ka ba. Me kake buƙata? Ya ce Allah ina so a yi mun afuwa, ka ce kan da yi nayi, Allah a yi mun afuwa. Ice ya Adam, na rantse da zati na da haƙƙin annabi a kaina. Shi Allah ne ɗau haƙƙin annabi ɗora kansa. Ice da za ka nemi gafara gona tun daga kanka zuwa abin da za ka haifa, ya Adam zan gafarta muku saboda haƙƙin wannan annabin a kaina. Ba wannan zai biyo ta gidan wannan annabin izo gabana ban karɓe shi ba, babu shi. To kaji matsayin manzon Allah. Annabi Adam ike gayawa annabi Muhammad irin martabar da Allahu yi masa. To wannan tasa suka yi bankwana da annabi ya gaba kaɗan, sai ga wata ƙofa ƙatuwa a jikin sama ta bakwai. Ya ga nan mukulli ne, nan mabuɗi ne. Sai ce Adam, ai sai ce Jibrilu, wannan ƙofa na gani kuma na ga mukulli. Ce eh, mukullin la ilaha illallah, mabuɗin Muhammadu Rasulullahi. Ya ce amma wuta ce, in an buɗe nan wuta za a gani. Sai ce wuta kuma? Ya ce gaskiya ne. Ce to Adam, ce Jibril to karanta ma. Ya ce to karanta. Manzo Allah ce la ilaha illallah, mukullin ya moda da ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ƙofa ta buɗe. Annabi sai haka da ya leƙa sai ga wuta, sai aka juya ta. Sai ce Jibrilu ana shiga? Sai ce ba annabin ne ya taɓa shigarta. To ni na iya shiga? Ce akai za ka iya shiga. Ba zafi? Ce ai ba za ta yi zafi a jikinka ba, kai ko wani ka riƙe ka shiga da shi, shi ma ba zai ji zafi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, shi sa an ka biyo ta gidan annabi ka sha. Inda ka shigo ta gidan annabi to ka samu tsira. Allah ka ba mu tsira. Jibril riƙe hannun annabi suka shiga wutar Hawiya, Lazza, Saƙara, Huddama, Jahimu, har izuwa jahannama. Ga sunan guda bakwai a jere. To manzan Allah ya shiga ya ga abubuwa iri-iri dan al'ummarsa. Dan in annabi ya ga wani abu to ya hango ne al'ummarsa izo i gaya musu, ku kiyaye Allah, na je na ga wutarsa iri-iri wacce ita na ta duk kuma ga sunanta nan a cikin Alkur'ani. Duk wutacen nan ba wannan Allah bai bayanin sa a cikin Alkur'ani mai tsarki ba, ba ma a hadisi suka zo ba, a Qur'ani suka zo na Allah. Manzo Allah da ya shiga ya ga mata, ya ga maza, ya ga irin azabobin da ake musu. Ya ɗauko abun ya zo igiya sabon manzon Allah ga har yanzu saƙo kan saƙo, saƙo kan saƙo, saƙo kan saƙo. To mu ɗauki kaɗan daga ciki. Manzo Allah ya taho sai iga wasu mazaje an kamo harshensu an zazzago da shi, an tsira masa mashi, an ɗauko man gelo, mu ce darma ita muka fi sani, narkakkiya, sai a kwarara musu sai su zagwanye. Sai Allah ya ce fatar da naman da jinin da jijiyar duk su koma, sai su koma inda suke. Dama ba a mutuwa a wuta, ba a mutuwa a aljanna. Ka ji dalili. Sai dai a ɗan ko ƙwarangwal ka zama ranka ba zai bar jikinka ba, kana nan kai ne kuma azaba tana nan ta mamaye ko ina a jikinka. Manzo Allah ce Jibrilu, wannan wani mutane ne ake musu wannan azaba? Ga su maza nagartattu amma dandanan wuta ta kwalbar da jikinsu kuma ya koma. Sai ce wa'annan annabin Allah ma zama akan dakali ne ƙofar gidansu, ko su zauna a bakin shagonsu, ko.
Zauna akan hanyar gidansu, duk wanda zai shige su yi da wancan, su zagi wannan, su yi da wancan mace, su zage ta, alhalin Allah bai turo su kiyaye aikin bayinsa ba, kowa ta kansa iki. To kaga masu wannan aƙidar kun ji, duk wanda zai zauna ƙofar gidansa, manzo Allah ya faɗa hadisin ko na Buhari yake cewa kar ku zauna kan hanya. Ya Rasulullah, ƙofar gidana ne, ba makawa sai na zo. Yace to in za ku zauna ku bi hanya haƙinta. Ya annabin Allah, mai haƙinta? Yace ku rintse gani, duk wanda ito ko jaka ce a hannun kakka zira mata ido sai ka gano ayaba ne ko lemo ne. Wallahi kuwa kakka yi wannan, kar ka gano meye a cikinta, ba ruwanka. Shine haƙƙin hanya. Kaga ɗaya kenan. Ice kuma kar mace ta taho ka zira mata ido kai ta kallanta sai ta kule. Ana yi mace kallo uku. Na ɗaya, kayan jikinta wani iri ne, in an zo tambaya ka ce eh farare ne kayan, eh na gama farin kaya ko tenan ka kai taimako. Na biyu, ka gane fara ce ko baka ce. In an zo ka ce fara ce ko ina jin wata faran mace ko na hango ta ta shige tenan. Na uku, ka gane yamma ta yi ko gabas ko kudu ko arewa. Shikenan abin da aka ce kai dan kai taimako shi ma za ka yi. Wani malami, Malam Abu Muhammad Abdullahi bin waye yake da suna, ake tambayar almajirinsa. Almajirin da ya shiru sai ya dawo da tambaya gun malami, ya ce to malam, an ce wannan kallon za a yi guda uku don a gane, ba zan yi guda ɗaya ba in demon in kalle ta in haka hatta kule, hatta kule. Ya ce ai wannan kallon shi aka hana, kallon barna kenan, ai wannan kallon na ta'adi ne. To kuma wallahi duk wanda ya ga mata aure ko ba mata aure ba, zawara ko budurwa kawai ta yi kwalliya ta ci ado sai ta nan, sai ka ce wallahi ga ta can ta tafi kaza, ka jefe ta da kalma mara kyau. Manzan Allah, ka duba tsarkin baki irin nasa, ya ce da sabai, na rantse da Allah wannan mutum sai sun yi shari'a da shi a gaban Allah ran alkiyama. Shi sa in mace ta fito ko ma iskanci ta, ba ruwanka da ita, kai shiru da bakinka, wannan harshen bala'i ne. Kai za ka ga aikin take kaza, ka ba ruwanka, kai shiru ka kau da kai ga bari, ka riƙe hadisin manzan Allah dan ka samu tsira. In ya zama ba kitabu wa sunna a tare da kai, to an shiga matsala, ba karan matsala ba. Shi sa wajibi ne yan uwa, duk wanda zai shige ba ruwanka da shi, wacce ta shige ba ruwanka da ita. Sannan ya ce haƙƙin hanya, wajibi ne kai umarni da aikin alheri in kana zaune. Yara ne suke faɗa, manya ne suke faɗa, makota ne suke faɗa, ka fito iya ƙarfin ka ka raba. Sannan ka yi umarni da aikin alheri. Sannan in ka ga kashi a ƙofar gidan wani ko ƙofar gidan ka, isauri ɗebo ƙasa ka zuba, ko ka ce da wani yaron ɗebo ka zuba. In ba za ka iya ɗebe, ɗauki kuɗi ka bashi ka ce da Allah ɗebe abin nan. In ka kwalba ka ɗauke, in ka ga ƙashi ka ɗauke shi, in dutse ne ka ɗauke shi, in wannan bishiyar ce sai wata ta bi hanya, ka ɗauko diga ka kankare ta, ka cire ka baje, ka ce alhamdulillahi mutane sun ji daɗin shigewa. ‘Yan uwana masu imani, kaga wannan aikin ‘yan aljanna kenan. Za ga aiki ne ƙarami kuma aiki ne na rahama Allah. To wannan haƙoƙin hanya kenan. Kaga wancan ma wanda ake musu wannan aiki, ka ji laifinsu, su zagi wancan, su yi da wannan, su ce wancan ta tafi iskanci, wancan ta tafi kaza, wancan kaza, ko su yi mata ɗan kira, ko su yi ma ɗan kira. To masu wannan siffa kaji, in ka san kana yi, ka tuba ka koma ga Allah, zai karɓe ka. Allah mai gafara ne ko mai jinƙai ne.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.